Sunana Ambassador Mansur Haruna Ɗandago, ni ne PRO na kasuwar Kantin Kwari, kuma ni ne babban hadimi ne ga mataimakin gwamnan jihar Kano akan masu magana a kafafen yaɗa labarai.
To, me za ka iya cewa game da zaɓen fidda gwani da ya gabata na shugaban ƙasa?
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Sarki Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka mun gode wa Allah bisa ni'ima da baiwa da Allah ya mana da shugabanni a ƙasa da jiha wanda suka iya bakin gwargwadon ƙoƙarinsu wajen ganin sun fita kunyar al'umma don ganin an yi abin da ya zama wanda ya dace. Jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce mai albarka da farin jini da matuƙar al'umma take ɗimbin jama'a. So kamar yadda kai tambaya akan zaɓe da jam'iyyar mu ta APC ta na fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa. So alhamdulillah, cikin taimakon Allah da lufin Allah an samu 'yan takarkaru masu ɗimbin yawa sun fi 20 wanda suka fito suna neman ainihin zawarcin wannan kujera wadda mutum ɗaya ne dole zai yi ta. Alhamdulillah, cikin taimakon Allah da liɗifin Allah, Allah ya kawo mana sauƙi da har lokacin da ake shirin zaɓen ma ana ta tatirka tatirka tatirka, ya za a yi, waye zai yi, ya za a yi. So amma duk abin da kuka nufi Allah a cikinsa, da taimakon Allah za ku samu sauƙi da gyara da ci gaba. So mu mu bari ba, mu a tarbiyyar mu ta gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna akwai miƙawa Allah lamari da dogaro ga Allah da kuma duk abin da zaka kai yadda Allah ne zai maka. So mu abin da muka runguma, mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC, abin da muka tsaya yi shine mun yadda mu addu'a, mun yadda mu tsiya bakin gwargwadon mu na gaya wa lillahi wahidul qahhar domin ya ba mu gyara da sauƙi da damar da za mu zaɓi shugaba na gari duk a kowane mataki. Akan haka muke, manufan mu kenan, kuma za mu ci gaba da yardar Allah. Allah ya kawo taimakonsa, an samu 'yan takarkaru, an shiga an yi zaɓe, an yi ƙuri'a a cikin 'yan takarkaru wajen guda biyar ne ko huɗu ko uku. Allah ya kaddara shi mai girma Bola Ahmed Tinubu ya zama shi ne ɗan takarar jam'iyyar APC, delegate suka kaɗa wa ƙuri'a. So wannan an yi demokuraɗiyya wadda dama jam'iyyar mu jam'iyyar demokuraɗiyya ce, kuma Allah ya bashi nasara, kuma dukkanin kowa da kowa ya zo ya goyi baya shugaban ƙasa, ya masa fatan alkhairi, ya bashi tuta a wannan guri, kuma an samu taimakon Allah. Duk kowa da kowa zaka ji babu hargitsi, babu hayaniya, babu wanda ya ce bai gamsu da abin da aka yi ba. So Allah ya yarda zaɓe ya yi, kuma an zaɓe shi, kuma da yardar Allah muna kyautatan a matsayinsa na Bola Ahmed Tinubu, musulmi ɗan Najeriya wanda yake musulmi ne, zai abin da addini ya faɗa, zai amfani da gogewarsa da ƙwarewarsa da addininsa, wanda kaga yayi gwamna har karo biyu. To wannan gogewar da ya samu da iyawa da yi bakin gwargwado, gwamna irin da jihar Lagos, so kaga akwai ƙwarewa. Duk mutumin da ya mulki Lagos da Kano, to kowa ne ka kalle shi ka sace kallon sa, akwai gogewa da ƙwarewa, kuma yayi abubuwan alkhairi da yawa a jihar sa wanda kowa ya gani. Har yanzu ba a samu gwamnan da ya kai Bola Ahmed Tinubu ƙoƙari a jihar sa ba. So wannan ƙoƙarin da ya da hidimar da yawa yan jihar sa ta ce sa suka mai da shi matsayin jagora wanda zai faɗa a ji a harkar siyasa. Mu ma a jam'iyyar mu ta APC kaga shine ai jagora. So wannan abubuwan damar da ya samu ita ba shi wannan. To mune masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ya fita da ya kitse daga rogo, Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah Ubangiji ya bawa jam'iyyar mu nasara, Allah Ubangiji ya sa ya abin da ya kamata, abin da ake zaton cewar zai na alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi iko, Allah ya ba jam'iyyar mu nasara a takarar da za a ta shugaban kasa da yardar Allah. Mune masa fatan alkhairi, muna tabbatar masa za mu yi bakin gwargwadon ƙoƙarin iyawan mu da duk za mu yi mu ga mun jam'iyyar mu ta AP ta samu nasara tun daga tarayya har zuwa jiha da yardar Allah.
Idan har Allah ya ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wannan matsayi na gwamnan jihar Kano, wani irin rawa kake ganin zai taka akan tattalin arziki da masana'antu?
Na'am. To idan har Allah ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama akan sha'anin tattalin arziki, ina tabbatar maka shine shugaban da a dukkanin 'yan takarar da suke nan na jihar Kano shine ya san menene matsalar tattalin arziki, shine ya san maganin tattalin arziki daga manufofinsa da bayanan da yake yi na manufar da yake ce akan tattalin arziki. Ita shi tattalin arziki shine ƙasar ku gaba ɗaya. Da yawa shugabanninmu da suke zuwa wataƙila ba sa zuwa da irin wannan tsarin. Abin da ya kamata ku fara dubawa, yaya tattalin arzikin ku yake? A kafa kwamiti mai ƙarfi, wanda shine manufar da Nasiru Yusuf Gawuna zai kafa kwamiti mai ƙarfi, ƙarfin gaske akan tattalin arziki, su nazarci tattalin arzikinmu, su ga menene abubuwan da muke da shi wanda zai taimaka wa jihar mu wajen ta samu arziki, menene abin da ya kamata a yi don a farfaɗo tattalin arzikin jihar mu. Alhaji, ka daina damuwa da ma al'umma kawai ka ce wai al'umma a yanzu halin da ake ciki da Nasiru Yusuf Gawuna ba wai ya karɓa a hannun shi ne ba, a'a, ya za a taimaka musu? Ai su al'ummar jihar Kano abin da suke so a yanzu, ka taimake su, ka ba su, ka Taimake suka ba su, wanda ya ce manufar da Nasiru Yusuf Gawuna ya ga yadda duk zai cikin taimakon Allah da nufin Allah ya taimaka wa al'umma sun samu abin da ya kamata. To daga cikin manufa na magana tattalin arziki da kake yi, akwai tsari da za a kafa kwamiti na ƙwararru, profesoci wanda suka san abin da suke akan harkar tattalin arziki, su duba jihar Kano, su kalle ta, su kalli halin da take ciki, a ga ya za a yi, menene abin da za a inganta jihar Kano ta samu tattalin arziki ya inganta. Daga cikin matsalolin da muka samu, za a ga cewar akwai abubuwa irin na airport mu, irin na wutar lantarki, irin na ruwa da sauran abubuwa da yawa wanda duk an yi wasting ɗinsu, an rabu da su. Idan baka da wutar lantarki, babu yadda za a yi ƙasar tattalin arzikin ka inganta, ba yadda za a al'umma ka samu abin yi, babu yadda za a yi ka ji wai ai sana'a ta yiwu. Ka yi magana akan tattalin arziki, ka yi magana akan masana'antu, to yaya za a yi kamfani ya inganta ko ya zama wani? Babu wuta, babu ruwa. Wayannan duk gaba ɗaya kowane kamfani kaje suna amfani da shi, dole sai ka samar da wuta. To dole sai kwamiti ne za su ga wutar lantarki da ta NEPA za a yi amfani, ko ko mai zaman kanta za a yi, ko ko ya za a yi wadda za ta taimaka wa wannan ainihin kamfanika. Akalla muna da wajen 200 da wani abu ko 300 kamfanika a jihar Kano, wanda ina tabbatar maka sama da 200 da wajen 80 ba sa aiki, ba sa aiki. Dududu ba su wuce tsirari ba. In sun kai 200 ko 300 ko 500 gaba ɗaya, ba za ka samu kamfanin 100 yana aiki a Kano ba. Kaga tattalin arziki ya durƙushe ƙasa. So idan Allah ya taimaki da Nasiru Yusuf Gawuna, ya taimake mu al'ummar jihar Kano, ya samu dama, na daga cikin manufofin sa manya waɗanda zai duba tattalin arzikin jihar Kano, ya ga yadda za a samar da gyara da ci gaba a matsayin tattalin arziki, jiha ta dinga samun kuɗin shiga a fannoni daban-daban, a fito da abubuwa. Muna da abubuwa da yawa. Idan ka je ma'adinan da muke da shi da yawa a local government daban-daban daban-daban namu, wanda sai ka sha mamaki, da dutse kadai, dutse kadai da gwal gwal da muke da shi, wanda duka jihohinmu, in ka je Sokoto, ka je ina ne, duk akwai wannan abubuwan, irin su Zamfara, Kebbi, duk akwai abubuwa wanda tattalin arzikinmu yana gurin nan. Kawai dai shugabanninmu ne suka ƙyale, suka bashi. To alfarma annabi a gurin Allah, mai girma mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna, kuma dan takarar gwamnan mu na gobe na jam'iyyar APC, da shi da kwamanda Murtala Sule Garo, a manufarsu akwai wannan tsarin yadda za a shiga abu duk inda tattalin arzikin jihar Kano yake, za a ga yadda za a yi masa, a samar da shi, a inganta shi, kuma al'ummar jihar Kano su amfana. To babu yadda za ka iya in baka zaɓo shugaba ƙwararre ba. Wannan ce sa muke jan hankalin al'umma. Mataimakin gwamnan jihar Kano yana da manufa mai kyau, yana da alkhairi, yana kuma da abubuwa da yawa wanda duk abin da za a yi da shugabannin jihar Kano za a yi da shawarar manyan mutane, wanda kullum ina faɗa zai shawara da dattijan jihar Kano su ba shawara, a ba da magana mai inganci, a duba a gani. Wannan shine kusan babban ƙalubale da yake damun tattalin arziki a yi washare da abin da Allah ya wadata ku da ita. To abin da Allah ya baku, ya baku ne don ku yi amfani da shi. Kowace jiha akwai irin abin da Allah ya bata. To idan Allah ya baku abu, ku rungume shi, ku yi amfani da shi, Allah ya sa masa albarka. To alfarma annabi, wannan tsarin da kai bayani akan sa, muna tabbatar maka mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna na daga cikin tsarinsa kasuwanci. Kasuwancin nan duk tattalin arziki ne, a fito da tsari da gyara da ci gaba. Akwai abubuwan da gwamnoni suke ko kuma shugabanni suke yi namu, wanda za a ga an ce ɗauki kasuwar Kantin Kwari, Sabon Gari, Singa, tattalin arziki duk anan yake. Daga Kwari zaka je airport ka je ka ɗauko kaya. Shi kansa kwaltar da zaka bi akwai buƙata a inganta ta, a gyara ta, ka samu sauƙi, a fitar da tsarin da da minti kalilan ka je ka ɗauko kayan ka, ka zo ka kawo shagonka. Duk ana ɗaya daga cikin abubuwan da ke inganta kasuwanci. Idan tattalin arziki, idan aka samu wannan gyaran, duk mutumin da kake neman haraji a gunsa, ko kuma mu ce kuɗin shiga, idan yanzu misali kai fito da gyara a irin wannan tsare-tsaren, ina tabbatar maka mutane za su dinga kawo wannan abu. Mu a gwamnatinmu da za ta ta mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna, in Allah ya da gwamnan gobe, da shi da Murtala Kwamanda Sule Garo, gwamnatin da za ta zo ta nan gaba za ta zo da tsarin cewar za a yi maka abin da da kanka za ka dinga biyan kuɗin shiga. Kowa za ka ga yana biyan kuɗin shiga, don duk duniya ana biya, duk duniya ana ba da kuɗin shiga na jiha. To amma me ake da su? Ta yaya za a karɓa? Za a duba a ga dacewar abin da ya kamata a karɓa, sannan kuma a ga dacewar abin da ya kamata a yi da su, ka gani da idanka. Bara mu baka misali. Daga cikin manufar tattalin arziki akwai 'yan adaidaita sahu, wanda 'yan adaidaita sahu suna kawo gwamnatin jihar Kano kuɗin shiga sosai. Ina yaba wa 'yan adaidaita sahu. Domin me? Domin mutane ne zakakurai, matasa, wanda kuma suke kishin jihar Kano. Da Nasiru Yusuf Gawuna ya sha gaya mana, ya ce shi yana kallon sa a matsayin mutanen da suke da kishi na jihar Kano fiye da sauran mutane da yawa, saboda kullum sai sun ba gwamnati kuɗin shiga, ba rigima ba hargitsi, da kansu suke zuwa su yanki wannan tiket na ₦100 ko da 20 ne ko da nawa ne, su dan gwamnati samu kuɗin shiga. To yanzu mutumin da yake zuwa yake biyan abu da kansa kullum fa, daily.
Kaga ya nuna ma yana da kishin jiharsa ta samu ci gaba. So haka daga cikin tsare-tsaren da yake so, 'yan adaidaita sahu, domin suna ɗaya daga cikin abin da suke yalwaka tattalin arzikin jihar Kano wurin biyan kuɗin shiga da kuma duk wasu abubuwa, za mu yi musu tsari. Tsarin da za mu yi wa 'yan adaidaita sahu, mu a gurin mu gwamnati za ta shigo ciki ta ga menene adaidaita sahu yake buƙata. A'a, farko abin da gwamnati za ta kalla kafin ta ma ta karɓi kuɗin wani ɗan adaidaita sahu ko ta ci da shi kaza, a'a, titin da yake hawa kwalta ya take, domin kusan dan su za mu titi, za mu gyara titi kusan dan ɗan adaidaita sahu. Ka san abin da yasa na gaya maka abu biyu ne. Abu na farko, ɗan adaidaita sahu neman arziki yake, ba ina ce ma raguwa kowa baya neman arziki ba, kai tsaye sana'a yake yi. Na biyu kuma, ɗan adaidaita sahu ne yake ba gwamnati kuɗin shiga kai tsaye. Kuɗin da yake bayarwa, me ya kamata a yi da shi? Za a ga duk mai mota baya ba da ko sisi, duk mai babur baya ba da ko sisi, duk sauran mutane ba sa ba da ko sisi, sai ɗan adaidaita sahu. Idan ka duba za ka ga abin da in kwalta kai musu, duk inda kai musu kwalta ka cancanta, ya cancanci kai musu kwalta tasu mai zaman kansu, domin suna kawo gwamnati kuɗin shiga. Saboda mu a tsarin da za mu zo da shi, za mu zo da tsari kafin ma a yi wani abu, duk inda suke hawa kwalta, da yardar Allah za a gyara ta. Dan kullum abin da yake damun mu shine mutane suna barin sha'anin gwamnati, ba za a yi continuity ba. Ka ci gaba da aikin na baya. Idan ka zo, gwamna ya zo, mataimakin gwamna, in muka samu dama aka zo, duk inda kwalta take, da yardar Allah, duk inda take sai mun gyara kowace irin kwalta, mutane su wuce cikin sutura, cikin kwanciyar hankali. Kafin ka ce mutum ya baka wani abu, yi masa wani abun da zai gane cewar fa hakika dan shi kake, kuma da gaske kake. A kwana 100 nan da za mu yi, da yardar Allah za mu yi wa al'ummar jihar Kano abin da za su yi alfahari, wanda ba za ka ce mutum ya baka kuɗin shiga ko ya wani abu, sai kai masa abin da ya ga hakika wannan mun gamsu da aiki an yi shi domin mu. So yan adai sau muna tabbatar musu cewa za a fito musu da tsari da taimako da wasu abubuwa da za su dinga samun sauƙin abubuwa. Domin me? Ina tabbatar maka a rana ɗaya mutum uku sai sawa adaidaita sahu, da safe da rana da daddare. Ina tabbatar maka mutum uku matasa suna hawa a daidai sau. To abin da ya kamata kai musu na sun da sana'a suke so, ya kyautu ka inganta wannan sana'ar, ka fito mata da tsari, ka fito mata da taimako, ka fito mata da abin da za su samu sauƙi a cikinta. So ina tabbatar da yan aje da sau mutanen mataimakin gwamna ne, kuma yana da tsari a kansu, domin ƙungiyoyinsu da yawa yawansu muna magana da su, muna tattaunawa da su akan menene matsalar su, me kuma ya kamata in an samu dama a taimake su akan sa. Wallahi malam mataimakin gwamnan jihar Kano, duk abin da kaga ya faɗa zai aikata shi. Duk abin da kaga yayi magana, mutum ne mai alƙawari, mutum ne mai tsayawa akan manufa. Muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, 'yan kasuwa, 'yan kantin kwari, 'yan sabon gari, 'yan singa da sauran kasuwanni na loko da sako da mai awara, wallahi akwai abubuwan da yawa, kamar wannan gurin santinan da aka buɗe ta Dangote ta hanyar Zaria Road, duk an yi domin al'umma, an yi ne domin al'umma. Mataimakin gwamna ya kalli wannan gurin da Nasiru Yusuf Gawuna, shi da kwamanda Murtala Sule Garo sun kalli wannan gurin, sun ga dacewar idan Allah ya ba su dama a cikin tsarin nan da fito za a taimaka wa mutane daidai. Mai awara in ka ba ta training, awara sai ta inganta. Ba a dinga yin ta haka ba, a ba da training din yadda mutum zai kware ya iya. Shi mai training din da yake kamar gurin masu koyar da sana'a sun samu abin yi, su masu yi an ƙara gogar da su, mai siya icima ya ji saɓanin irin wanda yake ci. Su za a samu abubuwa irin su masu sai da man kuli da sauransu, duk manja da man kuli, duk za a fito da abubuwan da za a dinga samun sauƙi. Manjan nan zuwa ake wani gari a je a siyo shi. To wannan abubuwan mu abin da muke nufi ta manufar mataimakin gwamnan jihar Kano, kamfanin da yake kera wannan abun ko yake yin ko me yake yi, daga ƙasar za a je. Ya dan China zai zo ya kawo mana kaya nan, ko dan India ya zo ya kawo mana kaya, ko a je Dubai a zo a kawo a kaya nan? Ya za ka wahala kanka? Kamfanin a zo a buɗe shi a garin nan, a buɗe mana shi a garin. Meye dalilin da yasa kamfanin ba zai iya zuwa Kano a buɗe shi a samu matasa aikin yi ba, a dinga siyan abin kan sauƙi? So wannan na daga cikin manufar da Nasiru Yusuf Gawuna akan tattalin arziki. Idan Allah ya ba shi dama, za a samu ƙwararru a tattauna da su, su kansu kamfanuka na can wanda suke ɗinka atamfa, wanda suke ɗinka shadda, wanda suke abubuwa daban-daban da ake kama daga waje. Yaya za a samu yanzu kamfanin waya, sai ka ga waya a sai ma yadda aka dama, kowa ije ya siyo abin da ya ga dama. To ko idan aka ce kamfanin waya ya zo ta Kano nan gurin, kamfanin Itel, kamfanin mai sun zo garin nan, sun kafa sansaninsu a nan, suna kirkirar ta, suna yin komai da matasan mu suke yi, an rage tattalin arziki matsala ta wajen samarwa da matasa abin yi. Sannan kuma abin daga buhu sai tukunya, za a samu sauƙin sai da shi. Saboda haka muna tabbatar maka, idan shugabanninmu suka samu dama, aka sahale musu, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Kwamanda Murtala Sule Garo, aka sahale mu, suna da kyakkyawan manufa akan tattalin arziki, kuma alfarma annabi a gurin Allah, duka waɗannan kasuwanni na abubuwan da suke cewa za a ba da tsari da shugabannin kasuwa, 'yan kasuwa za a samu su shugabanci. MD MD da kake ganin su na kasuwannin nan, Sabon Gari, Kantin Kwari, ina ne, 'yan kasuwar su za a bawa.
Su ɗauko su da kansu su ba da slot ɗin ma, ba ma zaɓa za a yi. Su da kansu 'yan kasuwar a same su, su ma duk fa kasuwa na gaya ma zami forum nasu, akwai shugabanni board wadda suke 'yan kasuwa ne, za su dinga ba wa gwamnati shawara akan matsalar su. Ga wanda muke so a yi wa MD, mun haɗu mun zaɓe shi. In aka yi masa MD, dama yana da alaƙa da 'yan kasuwa domin su suka ba da shi, yana da alaƙa da gwamnati. Kaga duk matsalar 'yan kasuwa su suka zaɓi abin su, shi zai kawo gwamnati. Shi kuma zai tsaya tsayin daka yi abin da ya kamata domin gwamnati za a yi ta ci gaba, gwamnati za a yi ta al'umma wadda za ta kawo al'umma gyara da ci gaba. Ina tabbatar maka kowace kasuwa za ta zama tana da wakilci a gwamnati. Idan kasuwarku ba ta da alaƙa da gwamnati, misali ba MD ba abin nan, to ko ba a yi mata MD ba, shugaban kasuwar akwai ciyaman, shi za a sa ya zama na ɗaya daga cikin wanda yake da alaƙa da gwamnati. To za mu fito da tsare-tsaren da zai zama ta nan za a samu shugaban da za a dinga samun abin da ya shafi gwamnati da al'umma, za a dinga samun sauƙi. So gwamnati muke so za mu yi in Allah ya datar da Nasiru Yusuf Gawuna take da ke kusanci da al'umma gaskiya akan harkar tattalin arziki da harkar kasuwanci. Abu ne mai muhimmanci saboda duk abin da Lagos take alfahari da shi, kafafa da shi, kasuwanci ne. Dan me za ta karɓe mana bayan ba nata ba ne, namu ne? So ina tabbatar mawa da al'ummar jihar Kano cewa idan har aka ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama, za a samu a harkar kasuwanci, tattalin arziki, za a samu natija a cikinsa, za kuma a samu ci gaba, domin yana da ƙwaƙwalwa, yana da basira, yana kuma da tsari akan wannan. Zai fito da abubuwan da za su zama sun taimaka wa wannan tsari da ake magana a kansa, ya samu ci gaba, ya kuma samu gyara, an kuma samu ɗaukakarsa da yardar Allah. 'Yan kasuwa za su yi alfahari, 'yan kasuwa na gida da na kasuwa. Za a ga yanzu ma zamani ya zo, shagunan a unguwa ake yin su. Duk mutumin da ya ga shugaban da yake yi da gaske, duk abin da aka ce yayi zai yi, ba za a samu matsala ba. Muna tabbatar da mutane a ma'amala da mutuntaka da haƙuri da girmama jama'a da kuma kyautata ma'amalarsa da jama'a da Nasiru Yusuf Gawuna, ita za ta sa al'ummar jihar Kano su sahale mashi, su ba shi dama ya zama gwamnan jihar Kano, kuma su goya ma baya a aikin da aka zaɓe shi a kansa, su ba shi haɗin kai samu nasara. Dan idan har ka iya mu'amala da mutane, ba ka da rigima da kowa, ba ka da wanda kake zagi, ba ka da wanda kake cin mutunci, ba wanda yake cin mutuncinka, babu wanda kake kawo wa raini, sai mutuntawa, to ina tabbatar maka al'umma za su so ka, za su goyi bayan ka. Idan al'ummar jihar Kano suka ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama, ina tabbatar maka shine gwamna na farko da za a yi na alfahari, gwamnan da al'ummar jihar Kano za su godewa, gwamnan da al'ummar jihar Kano za su ji cewar sun taɓa samun gwamna kamar sa ba, saboda yadda yake da kyakkyawan mu'amala.
Matasa su ne manyan.
Na'am.
Wani irin tanadi aka yi akan abin da ya shafi wasanni da kuma sha'anin matasa gabaki ɗaya?
To kusan kamar abin da kake so ka faɗa, ina jin a ban zan ce ma din Najeriya ba, duk girman jihar Kano babu wanda ya kai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna harkar nan, domin shi chairman ne na sports na ƙasa baki ɗaya. So ya samu dama a rayuwarsa shi sports, wanda duk ya san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya san shi mutum ne da yake son wasanni. Kuma a yanzu haka wannan damar da yake da ita mataimakin gwamna, yadda ya ɗabbaka harkar wasanni, ba na zaton akwai wanda ya taɓa yin wannan abun. So daga cikin manufofinsa akwai harkar wasanni, a bada dama. Muna da guraren wasanni wanda gwamnoninmu, shugabanninmu da suka gabata sun inganta gurin, sun gyara gurin domin a yi wasanni, musamman nan Ƙofar Ɗagundi. Kaga guri ne da yake ana wasanni, sai dai kuma akwai wani abu ɗaya da ake shaye-shaye a gurin nan. So da yardar Allah masu shaye-shaye ne za su koma bal ko su koma ƙwallon ƙafa ko table tennis ko kuma wasu abubuwa, sunuka da sauran duk wani abu na wasanni na tsalle-tsalle. Wa'annan masu ne za su daina, domin daga cikin manufarsa akwai, muna tabbatar maka za ka daina ganin masu shaye-shaye, saboda dukkanin wani wanda gani yana shaye-shaye, za a fito da doka mai ƙarfi akan shaye-shaye, za a fito da doka mai ƙarfi akan shaye-shaye, za a ba ta ƙarfi, a ba ta muhimmanci, saboda ba a da buƙatar al'ummar jihar Kano zama 'yan iska, ba a da buƙatar al'ummar jihar Kano zama suna yin wani abu wanda bai kamata ba. Abin da ake so, ka zama mai neman arziki, ka zama mai sana'a, ka zama wanda kasancewar abin da ya zo yake a gabanka neman halak. Wannan shine za in kama ka akai kana shaye-shaye, babban abin da za a baka akwai gurin koyon training inda ake koyar da sana'a, kamar da ni maka bayani na gurin Dangote nan, daidai gidan inda ma ake yin prison din da kake gani, duk a prison akwai inda ake koyon sana'a. Har nan mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna zamu bi su mu inganta gurin, mu gyara gurin, domin duk wanda aka kama kawai ba ƙyale shi za a yi, an kama an sa maka wata kaza ko shekara kaza, kawai shikenan ka fito ka tafi. A'a, a ciki abin da zaka dinga yi, akwai makarantun islamiyya, akwai na boko, akwai gurin da ake koyon sana'a. To wannan abin shine abin da zaka je, in ka je zaka yi, wanda zaka tsaya kana fitowa dama already ka iya abubuwa da yawa, sai gwamnati ga menene abin da za ta yi maka, ta tallafe ka, ta tallafi rayuwarka, domin ka koma ka dogara da kanka, ka dinga yin sana'a. Sannan kuma a kafa doka mai ƙarfi, dokan nan wanda in an kama ka a kuma kama ka, to ga hukuncinka.
Wanda ya daidai da abin nan, wanda zaka tsorata ka ji cewar an taimake ni, na ina yin ba daidai ba, yanzu na daina, na fito daga wannan gurin, an koya min sana'a, bayan an koya min sana'a an sannan kuma an bani jarin da zan je in yi sana'a. Me ya kama ni in kama wani iskanci? Sannan ina ganin an ce idan yanzu na koma na ci gaba da wannan shaye-shayen da nake yi, za a yi min hukunci iri kaza, in koma? To me mutum zai yi wannan? An taimake ka, an baka 500,000, ka je ka ci gaba da yin sana'a. To me kuma ya sa kaga kama ka wani shaye-shaye? Ai shaye-shaye kai hannun uba da shi. Irin wannan tsarin za a fito da shi, a ji cewar dan shaye-shaye da kake ganin mutum banza ne, ka ji cewa ɗanka ne, ka ji cewa ƙaninka ne, ka ji cewa abokinka ne, ka ji cewa mutum ne da ya kamata ka girmama, ka mutunta shi, ka gaya za ka taimake shi, ka canja masa tunani ya koma yin abin da ya kamata.
A ƙarshe ne, wani irin kira za ka yi ga al'umma ganin cewar ga lokaci da gwamnati ta fitar, ko in ce hukumar zaɓe ta fitar na cewar ga ƙarshen watan nan za a dakatar da yin katin zaɓe? Wani irin kira za ka yi ga al'umma don ganin sun fita sun yi katin zaɓe, wanda shi ne za su samu damar zaɓar wanda suke da buri ya zama gwamnan jihar Kano?
To gaskiya kusan ina son amfani da wannan dama in yaba al'ummar jihar Kano, kuma in kira a gare su da cewa a halin da muke ciki na wannan jiha tamu, babban abin da muke nema bai wuce mu zaɓi shugaba na gari ba. Gaskiya ba mu sama da wannan. Ina so in ja hankalinmu da cewa mu mai da hankalinmu akan wannan abu, tun daga kan iyayenmu da duk wanda da yayyenmu da ƴan uwa da duk wanda ƙungiyoyi ma da duk wanda ya isa ya faɗa a ji, ya ɗauki wannan abin da muhimmanci. Ɗaukarsa da muhimmanci shine a fito a faɗakar da jama'a su ji, su yanki katin ƙuri'a, su yanki katin zaɓe. Katin zaɓen da shi zaka canja, da shi zaka ɗora, da shi zaka yi duk gyaran da kake ganin zaka yi. Jam'iyyunmu daban-daban sun fito da duk 'yan takarkarinsu. A kalli 'yan takarkarin nan, kar ka ji cewar a'a wane shi i kaza. Idan ka ɗauke da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi gwamna ya gama, ya yi iya gwargwadon abin da zai ya yi alkhairi, ya yi kishiyarsa, domin ɗan adam ne. To idan zaka zaɓi shugaban da zaka zaɓa, duk fa shugaban da zaka zaɓa, zaka zaɓe shi a matsayin shi ne. Idan ka kalli Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tare suka gwamnati daga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Babu yadda za a ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine Ganduje, sai dai abokin aiki suka yi. Manufa kowa in yazo daban, inda za su haɗa manufa daban, inda za su haɗa alkhairi daban, inda za su haɗa kuskure. Kaga kuskurensa za ka kauce masa, kaga alherinsa za ka ɗora da alherinsa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwamnati, kaga alherinsa za ka ɗora daga inda ya ɗora, kaga kishiyarsa za ka kauce wa wannan kishiyar tasa. Haka mai girma Malam Ibrahim Shekarau shi ma kaga alherinsa za ka ɗora, domin mu gwamnatin da za mu yi gwamnati ce da za ta ɗora akan duk wayannan mutanen abin da suka yi na alkhairi. Abin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake nufi, yana magana akan cewa in Allah ya da idan ya samu dama, abin da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yayi, da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau, wayannan mutum ukun da suka yi gwamnati da Rimu ma da ina baya, duk abin da suka yi na alkhairi muka gani, za mu dora akan abin da suka yi da alkhairi. Na kuskuren su kuma wannan sai ka wuce masa ka gyara. Babu yadda za a yi kai kuskure ka dora kuskure. So da yardar Allah za a samar da ainihin abubuwa da ci gaba. Sannan kuma kira da muke ga al'umma wajen katin zaɓen nan, al'umma su lura, su fito su yi katin zaɓen nan. Kowace karamar hukuma da kowace mazaɓa duk ana yi, duk ana yin katin zaɓen nan. Duk jama'a ko a waya kama zaka tafa ka yi, illa iyaka zaka je a fitan maka da hoto da komai da komai da abin nan. To muna kiyaye da al'umma da su ba da haɗin kai, su kuma yadda duk za su yi su samar da katin zaɓe da shi zai canja musu abin da suke so, shi zai ba su dama su zaɓi mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna, mutum mai mutunci, mai haƙuri, mai zumunci, mai san jama'a, mai kuma mu'amala da jama'a. Ba za ka taɓa samun abokin rigimarsa ba, ba da abokin rigima. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna babu wani wanda yake jin haushi, babu wanda shi yake jin haushinsa. Shi yana mu'amalarsa da jama'a cikin mutunci da girma, walau ga manya walau ga ƙanana. To mu samu shugaban da zai koya mana tarbiyya, mu samu shugaban da zai ɗora mu akan tsarin daidai, mu samu shugaban da idan aka ce babu gilli a zuciyarsa, babu rigima da wani, ba wani mutum. Kaga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa ne, mai girma Malam Ibrahim Shekarau mai gidansa ne, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai gidansa ne, duk mutanensa ne, ba ya da wani gefe. Kowa in kana Kwankwasiya ka kazo ya taimake ka, idan kana Gandujiya ka taimake ka, idan kana wace jam'iyya ce ya taimake ka, in yaron Zaura ne kai, in ka zo ya taimake ka, in yaron Inuwa Waya ne kai, in ya zo ya taimake ka a harkar taimako. Saboda haka idan ma kowa ya kai, in dai ka samu zarafin ganin sa ko samun dama, in dai ka gaya masa matsalar ka, za a yi maka. Saboda haka shugaban da ya san matsalar al'umma, wanda lokacin da ya shugaban karamar hukuma, kowa zuwa local government ɗinsa yake, kowa girmamawa yake, ya kuma taimaki kowa, duk al'ummar jihar Kano Sun san wannan, sun san abin da ya na alkhairi. So da haka wannan irin shugabancin da ya mana a local government, irinsa za a gudanar mana, za a taimaka mana, za a ba mu dama, matasa za a taimake su da abin yi. Wannan shine kusan gaba ɗaya abin da yake daga manufa da kuma tsari na gaskiya wanda zai zama Allah ya ba Nasiru Yusuf Gawuna dama, za mu ɗora akan sa da yardar Allah. To, masu saurare da masu kallo, ina godiya da yadda aka bani dama na faɗi manufofi da abubuwan da Nasiru Yusuf Gawuna, in Allah ya bashi dama, zai yi wa al'ummar jihar Kano. Ina fatan al'umma za su fahimce ni kuma za su ga abin da su kalli Nasiru Yusuf Gawuna kuma su ba da haɗin kai wajen biyayya a gare shi da zaɓarsa da bashi dama da yardar Allah. Na gode. 2023 23 in Allah ya yarda.